Yayin da ake ci gaba da gwabza fada a birnin Khan Yunis da ke kudancin Gaza, rahotanni sun bayyana yadda tankokin Isra'ila suka kai mummunan hari kusa da babban asibitin da akalla mutane 500,000 suka fake.
Gaza's Hamas-run health ministry says more than 170 people have been killed by Israeli strikes.
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar lafiya ta Gaza, wadda Hamas ke iko da ita, ta ce akalla mutane 170 hare-haren Isra'ila ya kashe sa'o'i 24 da suka wuce. A ranar Juma'a babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke hukunci Isra'ila ta kare ayyukan kisan kiyashi da dakarunta suke yi wa Falasɗinawa, sai dai bata kira da a gaggauta tsagaita wuta ba. Ana ci gaba da fargabar makomar fararen hula da yaƙin ya ritsa da su. Dakarun Isra'ila da mayaƙan Hezbollah na arangama da juna a iyakoki. An kashe gobara cikin wani jirgin ruwan dakon mai a gabar tekun Yemen, kwana guda bayan 'yan tawayen Houthi sun kai wa jirgin hari da makami mai linzami. Shugaban kamfanin jirgin Trafigura ya jinjina wa direba da ma'aikatan jirgin saboda jarumtar da suka nuna. Kamfanin ya kuma gode wa sojojin ruwan ƙasashen India da Amurka da kuma Faransa saboda taimakon da suka bayar.
The Houthis are using the attacks to bolster support at home, orchestrating huge rallies on the streets.
Wakilin BBC ya ce 'yan Houthi na amfani da hare-haren wajen samun ƙarin magoya baya a gida. Suna haɗa gangami a Sana'a, babban birnin ƙasar, don bayyana irin artabin da suke da ƙasashen yamma, abin da suka jima suna shiryawa. Houthi ta ce harin martani ne na irin hare-haren da Amurka da Birtaniya suke kaiwa. Kuna sauraron labarun duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Iran sun ce wasu 'yan bindiga a kudu maso gabashin ƙasar sun kashe 'yan ƙasashen waje tara a wani gida da ke kusa da kan iyaka da Pakistan. Al'amarin, wanda ya faru a lardin Sistan Baluchistan, na zuwa ne bayan musayar hare-hare a iyaka tsakanin Iran da Pakistan sama da mako ɗaya. Ba a bayyana 'yan bindigar ba, amma lardin na fama da 'yan fashi. Ana gudanar da zanga-zangar Allah wadai da yawaitar cin zarafin mata a Kenya. Wasu daga cikin ɗaruruwan masu zanga-zangar sun ɗaga kwalaye ɗauke da rubutun a dakatar da kashe su. Kashe mata ya ƙaru a ƙasar a farkon wannan shekara. Wani binciken kwakwaf da aka gudanar ya bayyana cewar kashi 3 na mata a Kenya sun fuskanci cin zarafi.
On social media, many people have been blaming the victims instead of the perpetrators.
Wakiliyar BBC ta ce a shafukan sada zumunta mutane da dama sun ɗora alhakin abin da ya faru akan waɗanda abin ya shafa maimakon waɗanda suka aikata laifin. Mutane sun yi jerin gwano a kan tituna. Ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. A Najeriya yau ne aka rantsar da sabon gwamnan jihar Kogi, Usman Ahmed Ododo na jam'iyyar APC, bayan karewar wa'adin shekaru 8 na mulkin tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Bikin rantsarwar da aka gudanar a dandalin Muhammadu Buhari da ke Lakwaja, babban birnin jihar, ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen jihar. Sabon gwamnan dai ya bayar da tabbacin duba muhimman matsalolin da ke ciwa jihar Kogi tuwo a ƙwarya, kamar batun albashin ma'aikata da ayyukan raya ƙasa da tsaro da dai sauransu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani daga bakin Honorable Bashiru Salihu, wani mutumin unguwar Madabo ta birnin Lakwaja wanda ya shaida yadda bikin rantsuwar ya gudana.
Bikin na alhamdulillah, jama'a da yawa sun zo daga dukkan ƙananan hukumomi guda 21, mata da maza, an zo an cika gurin sosai. Mataimakin shugaban kasa shi ma ya halarto. Har baki ma sun zo daga can jihar Kwara da Nasarawa, jama'a da yawa dai sun zo gurin. An fara rantsar da mataimakinsa Salihu Joy din, sannan kuma aka zo aka rantsar da ainihin Usman Ododo din.
To bayan rantsar da gwamna, akwai wani alwashi da ya ba jama'ar jihar Kogi?
Eh, insha Allah ya faɗa, ya ce in Allah ya yarda shi mutum ne mai jin shawarar mutane, wanda in akwai wani abu yayi ba daidai ba a bashi shawara zai gyara. Kuma insha Allah na tsarin ainihin wannan free education, ilimi kyauta, zai ci gaba da yadda ya Bello ya riga ya kaddamar da shi, shi kuma ya ɗauka zai ci gaba da shi haka.
Ya yi magana akan wasu muhimman matsaloli da ke damun jihar Kogi?
Eh, to ya yi magana, ya ce insha Allah kan security duka zai sai da za a takwa security, ya ce mun gode, kuma ma dama mu nan muna zama lafiya.
Ainihin gudda ake da matsaloli, insha Allah zai ƙoƙari ya san abin da za a yi, masu matsala duka zai daidaita su insha Allah. Ya wannan magana ya ce kuma sauran ayyuka irin gurin hanyoyi da aka fara ba karasa ba zai karasa su. Kuma ya nuna kuma ainihin albashin ma'aikata zai ci gaba da biya ba da bata lokaci ba, ba a dinga samun matsala ba gurin biyan albashi. Faɗin haka dai sai mutane ana ce alhamdulillah. Ka san ainihin Kogi State kusan garin ma'aikata ne. To ma'aikata da an ce za a biya su albashin su ba tare da bata lokaci ba, yawanci ana ta alhamdulillah alhamdulillah, haka ake so, haka ake so.
To me jama'a ke cewa game da wannan bikin rantsarwa na sabon gwamna?
Yawanci suna ta tabarkalla da yake ana ganin alamun cewa za a samu ci gaba akan yanayin da.
To akwai wani fata da su jama'ar Kogin ke da shi game da ita wannan sabuwar gwamnati kamar yadda ka lura?
A gani na dai yawanci gaskiya suna fatan alheri, ana tunanin cewa gaskiya komai zai tafi a daidai tunda an samu wannan, don shi ana ganin cewa tunda ya ce din da ya kuskura gaba ya ba daidai ba a kira shi ya mai bayani.
Honorable Bashiru Salihu kenan, wani wanda ya shaida yadda aka yi bikin rantsar da sabon gwamnan jihar Kogi a yau. Yanzu kuma sai labarin wasanni. To za mu je birnin Abidjan da ke ƙasar Ivory Coast inda ake gasar wasan kofin Afirka tare da abokin aiki Umar Mika'il. Umar, ya al'amuran wasanni suke kasancewa?
To za a san da aiki abin da ake ciki shine ƙasar Angola ta zama ƙasa ta farko wacce tawaga ta farko da ta kai zagayen kwata final, wato zagayen kusa da na kusa da na ƙarshe a gasar kofin Afirka kamar yadda kika fara bayani, kuma ta yi samu wannan nasara ne bayan ta doke ƙasar Namibia ta ci 3-0 a birnin Bouake. Sai dai wasan ya ɗan zo da wasu ƙalubale domin kuwa duka ɓangarorin biyu sun ƙare wasan ne da 'yan wasa goma goma a cikin fili. Hakan ya faru ne bayan laifukan da 'yan wasan su guda biyu suka yi kuma aka ba su jan kati. Golan Angola aka fara kora bayan ya taɓa ƙwallo da hannu a wajen da'irar yadi na 18. Sannan Angola ta ci waɗannan ƙwallaye ne a minti na 38 da minti na 42 da kuma minti na 46, Zulaiha. Saboda haka wannan sakamako yana nufin yanzu Angola za ta jira ta ga wanda ya samu nasara tsakanin Najeriya ko kuma Kamaru.
To duk da wannan nasara, Umar, duk da wannan nasara a yanzu me wato sakamako yake nufi kenan?
Yawwa, sakamakon yana nufin yanzu Angola ta yi nasara ta wuce zagaye na gaba kamar yadda na faɗa, sannan kuma yanzu za ta jira ta ga wanda ya yi nasara tsakanin Kamaru ko kuma Najeriya domin ta buga da shi a zagaye na gaban da ita ta riga ta shiga.
To ya batun wasan Najeriya ɗin da Kamaru da za a take nan gaba, wanne ƙarin bayani za ka yi mana akan shi?
To ƙarin bayani shine wannan wasa za a take shi ne da ƙarfe 9 agogon Najeriya, saura 'yan mintuna kamar 20 kenan nan gaba, kuma za a buga shi ne a nan birnin Abidjan, wanda kuma shi wannan wasa babban wasa ne mai zafin gaske domin kuwa karo na takwas kenan da waɗannan ƙasashe za su kara da juna a wannan gasa ta kofin. Sun buga wasan ƙarshe na wannan gasa har sau uku a tsakaninsu. Saboda haka wasa ne mai zafin gaske wanda tuni yanzu filin wasa ya riga ya cika. Ni ma kuma yanzu daga nan inda nake magana da ku ɗakin 'yan jarida zan shiga ciki domin kallon wannan wasa.
To Umar Mika'il, an gaishe ka. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 15, kuna tare da sashen Hausa na BBC. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC, kuma kuna iya sauraron mu kai tsaye ta hanyar intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum.
Badamasi Abdulkadir Muktar ke muku sallama cikin shirin amsoshin takardun. To madalla, za mu fara shirin ne da amsa tambayar Khadija S. Ɗanlasan, wadda ta ce don Allah a tambayar mata likita, shin me ke sa mace ta ɗauki ciki bayan bata yi 40 da haihuwa ba? To domin amsa wannan tambaya, na tuntuɓi Dr. Yamuna Aminu Kani, ƙwararren likita akan kula da lafiyar mata, kuma malama a kwalejin koyar da aikin likita a jami'ar tarayya da ke garin Dutse a jihar Jigawar Najeriya.
To gaskiya abu ne mawuyaci hakan ya faru, to amma kuma yakan faru din a wasu.